Biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. فأخبرنا الله عز وجل أن عباده المؤمنين أشد حبا له، وذلك لأنهم لم يشركوا معه في محبته أحدا، كما فعل مدعو محبته من المشركين الذين اتخذوا من دونه أندادا يحبونهم كحبه. Malam yake cewa a shartu sabi'u, sharaɗi na bakwai shine almahabbatu, nuna soyayya ko ƙauna ga kalmar la ilaha illallah da abin da ta ƙunsa. Yace almahabbatu li hadhihi alkalimati al'azimati almubaraka, nuna soyayya da ƙauna ga wannan kalmar mai girma kuma mai albarka, ita ce kalmar la ilaha illallah, wali maktadatu, da kuma abin da kalmar ta ƙunsa, wa dallat alaihi, kuma take nuni ko shiryarwa a kansa, wal mahabbatu li ahliha al'amilina biha, da kuma nuna soyayya da ƙauna ga waɗanda suka zamo ma'abuta la ilaha illallah, masu aiki da ita wannan kalma ta la ilaha illallah, almultazimina li shurutiha, waɗanda suka zamo masu lazimtar sharuɗan la ilaha illallah din, ma'a bughdi ma naqadha dhalika wa janabahu, tare da nuna ƙi ko ƙiyayya ga duk abin da yake warware kalmar la ilaha illallah ko yayi nesa da shi. Duk wanda ya zamo ya yi ƙoƙari wajen kiyaye wannan kalma ta la ilaha illallah, ya yi ƙoƙari wajen kiyaye sharuɗanta, to lallai zai zamo yana nuna soyayya da ƙaunarsa ga kalmar la ilaha illallah, yana nuna soyayya da ƙauna ga abin da la ilaha illallah ta ƙunsa, yana nuna soyayya da ƙauna ga duk waɗanda suka zama ma'abuta la ilaha illallah, masu lazimtar la ilaha illallah. Mun sani kuma cewar kalmar la ilaha illallah kalma ce da take da ɓangarori guda biyu. In ka ce la ilaha illallah, dole tana haɗe da Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda in ka ce Muhammadun Rasulullah yana kunshe da la ilaha illallah. Don haka kalmomi ne guda biyu da suke ɗamfare da juna, kowane ɓangare aka faɗa to yana haɗe da ɗan uwansa. Don haka mutumin da ya zamo ma'abucin la ilaha illallah, mai lazimtar la ilaha illallah, to lallai zai zamo ma'abuci ne kuma ga Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka in ya zamo mai tabbatar da tauhidi, to kuma zai zamo mai tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ya zamo mai aiki da tauhidi, to kuma zai zamo mai aiki da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu yadda za a yi waɗannan ababe guda biyu su rabu. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ke biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to shine fa wanda hakika ya zamo mai biyayya wa Allah. Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi wa Allah da'a, sannan ku yi wa manzon Allah da'a, da kuma waɗanda suka zamo shugabanni daga cikinku. Don haka Allah maɗaukakin sarki sai ya nuna cewar duk wanda ya zamo mai lazimtar la ilaha illallah da ƙaunar ma'abuta la ilaha illallah da tabbatuwa akan turban la ilaha illallah, to shine wanda ya zamo mai imani na gaskiya. Allah ya sa muna cikin su. Allah maɗaukakin sarki ya ce akwai daga cikin mutane waɗanda suke da'awar son la ilaha illallah ɗin da fatar baka kaɗai, amma a haƙiƙanin al'amari su ba ma'abuta la ilaha illallah ba ne kuma ba masoyanta ba ne. Allah ya ce: wa minan nasi mai yattakhidhu min dunillahi andadan. Lallai daga cikin mutane akwai waɗanda suke riƙan kishiyoyi, ababen bauta koma bayan Allah, kuma yuhibbunahum, suna nuna musu soyayya, suna ƙaunar su, ka hubbillah, kamar soyayyar da ake yi wa Allah maɗaukakin sarki. Amma sai Allah ya ce: walladina amanu, amma waɗanda suka yi imani, ashaddu hubban lillah, su kan masu tsananin soyayya ne ga Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai. Ba sa yi wa Allah madaukakin sarki shirka cikin soyayya, ba sa yi wa Allah madaukakin sarki shirka cikin ƙaunar da wa Allah kaɗai ya dace a yi, to ba sa yi kuma wa wani daga cikin halittun Allah. Allah ya sake cewa: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, mai yartadda minkum an dinihi, lallai ku sani duk wanda ya ridda daga cikin ku ya bar addinin sa, to fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, da sannu Allah madaukakin sarki zai zo da wasu mutane, yuhibbuhum wa yuhibbuna, mutanen da Allah Maɗaukakin sarki na ƙaunar su, kuma su ma suna ƙaunar Allah. Azillatin alal mu'minin, waɗanda za su zamo masu ƙanƙan da kansu ne ga dangane da 'yan uwansu muminai, suna girmama muminai, suna mutunta su, kuma ba sa yi musu girman kai, ba sa nuna musu wata izza. Amma a izzatin alal kafirin, suna nuna izzarsu da buwayarsu akan waɗanda suka kafirta. Yujahiduna fi sabilillah, suna yin jihadi don ɗaukaka addinin Allah, wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa zargin duk wani mai zargi. Malam ya ce fa akhbarana Allahu azza wa jalla, sai Allah madaukakin sarki ya ba mu labari cikin waɗannan ayoyin, anna ibadahul mu'minin, lallai bayinsa masu imani, ashaddu hubballah, su masu tsananin soyayya ne da ƙauna zuwa gare shi shi kadai. Wa zalika li'annahum lam yushriku ma'ahu fi mahabbatihi ahadan. Hakan ya faru ne saboda su ba su zamo suna yin tarayya wa Allah Maɗaukakin sarki da kowa ba cikin irin soyayyar da wa Allah Maɗaukakin sarki kaɗai ya kamata a yi. Kama fa'ala mudda'u mahabbatihi min al-mushrikin, kamar yadda masu da'awar soyayyar Allah din suke yi daga cikin mushrikai, alladhina takhadhu min dunihi andada, waɗanda suka riki wasu ababen bauta koma bayan Allah, suka riki wasu abubuwan shirka koma bayan Allah, yuhibbunahum, kuma suka zama suna soyayya a gare su, suna ƙaunar su, ka hubbillah, kamar irin soyayyar da wa Allah madaukakin sarki kadai ya cancanta a yi masa. Don haka ya ƴan uwa, malam yana ƙoƙarin isar mana da saƙon cewar soyayya ko zuciyar bawa mai imani ko zuciyar ɗan adam tana ɗaukar nau'o'in soyayya iri daban-daban. Akwai soyayyar da ta keɓanta ga Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗansa ne, kuma wa shi kaɗai ake yi, ba a so mutum ya haɗa irin wannan soyayyar da wani daga cikin bayi. Akwai soyayya irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a matsayin manzo kuma annabi da Allah ya aiko shi zuwa gare mu, irin soyayyarsa ba a so ka yi wa kowa sai shi. Sannan akwai soyayyar da ake yi wa iyaye, akwai soyayyar da ake yi wa 'ya'ya, akwai soyayyar da ake yi wa mata, akwai soyayyar da ake yi wa abokai, akwai soyayyar da ake yi wa dukiya, da dai nau'o'in abubuwa iri daban-daban a rayuwa. Kowanne mutum ya ajiye shi a matsayinsa. Irin soyayyar da ta dace ga Allah ba a yin ta wa kowa sai wa Allah madaukakin sarki shi kadai. To waɗanda suka zama masu imani, imani na gaskiya, masu imanin da ya zamo garari ya garau, babu wani abu na shirka ko datti a cikinsa, su ne waɗanda suke yin irin wannan soyayyar ga Allah madaukakin sarki shi kaɗansa, ba sa haɗa shi da kowa a cikin wannan nau'i na soyayyar da wa shi kaɗai ya kamata a yi. Allah ya sa muna cikinsu. Malam ya ci gaba da cewa wa alamatu hubbil abdi rabbahu taqdimu mahabbihi wa in khalafat hawa wa bughdu ma yubghidu rabbuhu wa in mala ilayhi hawa wa muwalatu man wala Allah wa rasulahu wa mu'adatu man adahu واتباع رسوله صلى الله عليه وآله وسلم واكتفاء أثره وقبول هداه. وكل هذه العلامات شروط في المحبة لا يتصور وجود المحبة مع عدم شرط منها. قال الله تعالى: أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا. وقال تعالى: أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله. فكل من عبد مع الله غيره فهو في الحقيقة عبد لهواه، بل كل من عصي الله أو كل من عصي الله به من الذنوب فسببه تقديم العبد هواه على أوامر الله ونواهيه. Malam ya ce wa alamatu hubbil abdi rabba, alamomin da suke nuna soyayyar bawa ga ubangijinsa shine taqdimu mahabbihi, ya gabatar da duk abin da Allah madaukakin sarki yake so to ya zamo shi ma shi yake so, wa in khalafat hawa, ko da kuwa wannan abin ya saba wa abin da ransa yake so, wa bughdu ma yubghidu rabbuhu, sannan kuma duk abin da Ubangiji baya so, abin da Allah yake fushi da shi, to shi ma bawa ya ji baya son wannan abin, wa in mala ilaihi hawa, ko da son zuciyarsa ya karkata zuwa ga wannan abin. Wa muwalatu man wala Allah wa rasula, sannan ya jibanci duk wanda ya jibanci Allah madaukakin sarki da manzonsa. Wa mu'adatu man adahu, duk wanda kuma ya nuna kiyayyarsa ga Allah da adawarsa ga Allah da manzonsa, to kai ma bawa mai imani ka nuna kiyayyarka da adawarka gare shi.
Sannan wattiba'u rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, mutum ya zamo mai biyayya ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, waqtifa'u atharihi, da kuma ainihin bin tafarki na manzon Allah din sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa qabulu hudahu, da kuma karɓan shiriyar da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya zo da shi. Wa kullu hadhihi alamat, dukkanin waɗannan alamomi da aka ambata na mutumin da yake soyayya ga Allah soyayya na gaskiya, shurutun fil mahabbati, sharuɗa ne wajen tabbatar da soyayyar Allah. La yutasawwaru wujudul mahabbati ma adami shartin minha, babu yadda za a yi asuran ta samuwar soyayyar Allah madaukakin sarki idan an rasa wani sharaɗi daga cikin sharuɗin da za su tabbatar da ita. Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa a ra'aita man ittakhadha ilahahu hawa, shin baka ga wanda ya riƙi son zuciyarsa a matsayin abin bautansa ba? Afa anta takunu alaihi wakila, shin kai zaka iya zamowa wakili a kansa, wakili a cikin al'amuransa? A wata ayar Allah Ubangiji ya ce a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawa, shin ashe baka ga wanda ya riƙi son zuciyarsa a matsayin abin bautansa ba? Wa adallahu Allahu ala ilmin, sai Allah madaukakin sarki ya batar da shi, kuma domin an shiryar da shi, an nuna masa tafarki na shiriya, ya sani amma ya kauce, an sanar da shi amma ya bijire, an kiraye shi zuwa gare ta amma ya ƙi ya amsa kirar, don haka sai ya bata a bisa ilimi ba akan jahilci ba. Wa khatama ala sam'ihi, don haka Allah Ubangiji sai ya kulle jinsa, wa qalbihi, ya kulle zuciyarsa, wa ja'ala ala basarihi gishawa, ya sanya yana akan ganinsa. Don haka sai Allah yake cewa faman yahdihi min ba'dillah, mutumin da ya zamo irin haka wane ne kuwa isa ya shiryar da shi koma bayan Allah? Ai amsa ita ce babu wani wanda ya isa ya shiryar da irin wannan mutumin koma bayan Allah. Don haka malam ya ce fa kullu man abada ma Allahi ghaira, duk wanda kaga ya bautawa Allah madaukakin sarki tare da waninsa, yana bautar Allah kuma yana bautawa wani Allah, fa huwa fil haqiqati Abdul li hawa, to a haƙiƙanin al'amari shi din bawa ne na son zuciyarsa, bawa ne na son ransa. Bal kullu ma usiya Allahu bihi min adh-dhunub, duk abin da kaga an saba wa Allah madaukakin sarki da shi daga cikin nau'o'in laifuffuka, nau'o'i na zunubai, fa sababuhu, to dalilin wannan sabon shine taqdimul abdi hawahu ala awamirillahi wa nawahi, shine bawan da yake yin hakan ya gabatar da son zuciyarsa ne akan umarnin da Allah ya yi, ya gabatar da son zuciyarsa ko ya fifita son zuciyarsa akan abubuwan da Allah madaukakin sarki ya hana. So wannan yin haka sai ya kai shi zuwa ga bautawa wani Allah ko bautawa Allah amma tare da wani, ko ya kai shi zuwa ga saba wa Allah akan abin da Allah madaukakin sarki ya hana, ko ya kai shi zuwa ga kaucewa bin umarnin Allah cikin abin da Allah ya yi umarni cewa lallai a yi. Don haka cikin waɗannan bayanai da malam ya yi a ƙarƙashin wannan gabar, za mu fahimci yadda Allah Maɗaukakin sarki ya dunkule abubuwa guda biyu da muka ambata a baya a cikin bayanan malam, cewa duk wanda ya riƙe Allah Maɗaukakin sarki a matsayin abin bauta, to dole zai gabatar da abin da Allah yake so sama da abin da zuciyarsa take so. Domin ɗabi'ar soyayya shine mutum ya fifita abin da wanda yake ƙauna yake so sama da shi abin da yake so. To kuma soyayyarka ga Allah, ƙaunar da ake so ka nuna wa Allah tana sama da ƙaunar kowa, sama da ƙaunar komai. Don haka idan da gaske kana ƙaunar Allah Maɗaukakin sarki, to lallai ko za ka fifita abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so sama da abin da kai zuciyarka take so. Sannan za ka fifita abin da ɗan aikan da Allah ya turo zuwa gare ka, manzon da Allah ya turo zuwa gare ka, za ka fifita abin da yake so da ƙoƙarin bin sunnarsa sama da abin da zuciyarka take so. Amma duk wanda zai yi da'awar yana bauta wa Allah Maɗaukakin sarki yana saba masa, wanda zai yi da'awar yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kuma yana saba masa, wannan da'awa ce kadai ta fatar baka, amma ba soyayya bace wadda ta shiga har cikin zuciya. Kuma wannan yake nuna cewar babu yadda za a yi ka raba tsakanin Allah Maɗaukakin sarki da manzonsa sallallahu alaihi wa sallama. Lallai in kana son Allah kana masa bauta, to dole za ka so manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma ka bi sunnarsa. Lallai idan kana riko da littafin da Allah ya aiko, to dole kuma za ka yi riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Abubuwa guda biyu ne da ba sa taɓa rabuwa. Shi yasa malam yake cewa Wattiba'u rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama waqtifa'u atharihi wa qabulu hudahu. Dole ne idan mutum mai imani ne na gaskiya, to zai zamo mai biyayya ga manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, mai bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma mai karɓan shiriyar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. To wanda ya cika waɗannan abubuwa guda biyu kuma, to dole zai yi riko da hadisan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, da suka inganta, don su ake nufi a wannan gabar. Hadisan manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ko sunnarsa sun ƙunshi abubuwa guda uku ne kamar yadda muka sani. Abu na farko, maganganun Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai abu na biyu, ayyukansa da ya aikata da gabansa. Sai abu na uku, abubuwan da aka aikata a gaba gare shi bai hana ba, ko kuma aka aikata a gaba gare shi ya tabbatar. Waɗannan su ne sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wanda zai zo ya yi da'awa na kore sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ko aiki da hadisan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, to yana ƙoƙari ne ya ware ko ya raba tsakanin la ilaha illallah da kuma Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan abubuwa guda biyu ne kuma waɗanda ba sa taɓa rabuwa da juna. La ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah ba sa rabuwa. Don haka Alquran ko alkitabu was sunna kuma ba sa taɓa rabuwa. In an ce as sunna kuma, su ne abubuwan da muka ambata. Don haka duk waɗanda suke ƙoƙarin kawo farmaki da kawo hari wa addinin Musulunci ta hanyar fakewa da rushe sunnar Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, da kore aiki da hadisan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wannan a hakikanin al'amari suna yaƙi ne da Allah kuma suna yaƙi da addinin Allah, don shine suke ƙoƙarin su rusa. Don duk lokacin da aka ce ka kawar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to babu yanda za a yi kuma ka yi addinin Musuluncin da zai zama karɓaɓɓe a wajen Allah madaukakin sarki. Muna fata Allah ya tabbatar da dugadugan mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya sake cewa: la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. فوصف الله سبحانه وتعالى عباده المؤمنين بأنهم أشد حبا له، وأنهم يحبهم ويحبونه، وأنهم لا يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا أقرب قريب. ومن هذا يؤخذ أنه لا يواد المحادين إلا من هو منهم في الدين، بل هو من الملحدين، كما قال تعالى: ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Allah ya ce: la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ba za ka taɓa samun mutanen da suka yi imani da Allah kuma suka yi imani da ranar lahira ba, yuwadduna man hadda Allah wa rasula, amma kuma ka same su suna ƙaunar wanda ya saba wa Allah kuma ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, walau kanu aba'ahum, ko da kuwa su waɗanda suka saba wa Allah suka saba wa manzon Allah ɗin nan iyaye ne a gare su, aw abna'ahum, ko ƴaƴa ne a gare su, aw ikhwanahum, ko ƴan uwa ne a gare su, aw ashiratahum, ko dangin su. In dai har su ɗin masu imani ne, to ba za su taɓa nuna ƙauna da soyayya ga waɗannan waɗanda aka ambata ba. Fa wasafa Allah subhanahu wa ta'ala ibadahu almu'minin, a nan ma sai Allah ya siffanta bayinsa waɗanda suke mu'minai, Allah ya sa muna cikin su, bi annahum ashaddu hubban la, cewa su masu tsananin soyayya ne da ƙauna gare shi, shi Allah madaukakin sarki, wa annahum yuhibbuhum, kuma lallai su ɗin Allah yana ƙaunar su, wa yuhibbunahu, kuma su ɗin ma suna ƙaunar Allah, wa annahum la yuwadduna man hadda Allah wa rasula, kuma lallai su ɗin ba sa sabawa, ba sa nuna ƙauna ga duk wanda ya saba wa Allah kuma ya saba wa manzonsa sallallahu alaihi wa sallama, walau kanu aqraba qaribin, ko da kuwa sun kasance mafiya kusanci ne wajen dangantaka gare su. Wa min hadha, malam ya ce to daga nan ne yu'khadhu annahu la yuwaddu al-muhadin, daga nan ne ake fahimta ko ake gane cewar lallai ba a nuna ƙauna ko ba a nuna soyayya ga duk waɗanda suka zama masu saba wa Allah, masu saba wa manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Ba za ka taɓa samu mai nuna musu soyayya ko ƙauna ba illa man huwa minhum fid dini, sai dai wanda ɗan uwansu ne a irin wannan aƙidar, a irin wannan hanyar da suka kama. Bal huwa min al mulhidin, zaka same shi ma yana daga cikin fanɗararru waɗanda suka zama mulhidai, ko da suna da awar bin addini, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girma, ya ce: wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya jibanci ko yake jibantar irin waɗannan batattun daga cikinku, fa innahu minhum, to lallai shi ɗin yana tare da su. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Domin lallai Allah madaukakin sarki baya shiryar da mutane waɗanda suke azzalumai. Allah ya kare mu daga zalunci. Hadisi ya tabbata daga Anas dan Malik, Allah ya kara yadda gare shi, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Abubuwa guda uku, duk wanda ya same su to hakika ya samu ɗanɗanon imani. Abu na farko, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, ya zamo Allah da manzonsa su suka fi soyuwa a gare shi sama da waɗanda ba su ba. Sannan abu na biyu, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, ya zamo yana ƙaunar mutum amma ba komai yasa yake ƙaunar su ba sai dai don Allah. Wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da idha anqadhahu Allahu min, sannan ya ji baya son abin da zai mayar da shi zuwa ga kafirci bayan Allah ya tseratar da shi, ya tsamar da shi daga kafircin, kama yakrahu an yuqdhafa fin nar, kamar yadda baya so a ce an ɗauke shi an jefa shi a cikin wuta. Wannan hadisin Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Sai malam ya ce fa ahlu la ilaha illallah, duk waɗanda suka zama ma'abuta la ilaha illallah na gaskiya, yuhibbuna Allah hubban khalisa, to suna ƙaunar Allah ƙauna na gaskiya, tsantsar ƙauna kenan. Suna ƙaunar Allah ƙauna da ikhlasi, suna ƙaunar Allah tsantsan ƙauna. Wa ahlu shirki, amma ma'abuta shirka kuma, su kuma yuhibbuna Allah, zaka tarar da su suna da'awar cewa suna son Allah, wa yuhibbuna ma'ahu ghairahu, amma a lokaci guda kuma sai ka samu suna ƙaunar wani a tare da Allah, irin ƙaunar da babu wanda ya cancanta a yi masa ita sai shi Allah ɗin shi kaɗai. Wa hadha yunafi muqtada la ilaha illallah, in an samu wannan kuwa to yana kore abin da la ilaha illallah ta kunsa. Don haka cikin wannan hadisin da malam ya kawo mana shi a ƙarshen wannan sharaɗi na bakwai, cewa manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya faɗa cikin abin da Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya rawaito, manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ambaci abubuwa guda uku a cikin wannan hadisin, cewa duk wanda ya samu wannan abubuwa guda uku to ya samu ɗanɗanon, ya ɗanɗani ɗanɗanon imani, ya samu zaƙin imani. Abu na farko cikin uku, sai manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, ya zamo Allah da manzonsa su suka fi soyuwa a gare shi, su suka fi kaunatuwa a gare shi sama da waɗanda ba su ba, kowaye kuma ko menene. Ya zama mutum yana nuna ƙaunarsa ga Allah madaukakin sarki ƙauna na gaskiya, ƙaunar manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ƙauna na gaskiya, kai wa Allah irin ƙaunar da ba a yi wa kowa sai shi, sannan kai wa manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi irin ƙaunar da babu wani ɗan adam kuma a duniya da za ka yi masa sai shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Irin ƙaunar da za ka yi wa Allah babu wanda za ka yi masa, ba wanda ya isa ya zo kusa da irin wannan ƙaunar. Irin wanda za ka yi wa manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi kuma babu wani ɗan adam a duniya da ya cancanci irin wannan ƙaunar. Sannan abu na biyu shine idan za ka so wani ya zamo kana ƙaunarsa ne saboda Allah, saboda yadda yake ƙaunar addinin Allah, yake riko da tafarkin Allah, yake riko da kalmar la ilaha illallah da abin da la ilaha illallah ta ƙunsa, to sai ka ji kana son sa, kana ƙaunarsa saboda wannan dalilin. Sannan abu na, kaga wannan na biyun ai yana komawa zuwa ga na farko ne, don duk wanda ya zamo ba Allah madaukakin sarki yake ƙauna ba, ba manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ne a gabansa ba, to babu yanda za a yi duk rukun mutum da addini ya ji yana masa irin ƙaunar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ambata a nan. Amma wanda ya zamo da gaske yana ƙaunar Allah, da gaske yana son manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, to duk wanda yake son Allah yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi zai ji shi ma yana son su, zai ji yana son sa. Sannan abu na uku shine idan Allah madaukakin sarki ya maka baiwar shiriya, to kullum ka yi ta addu'a Allah Ubangiji ya tabbatar da dugaduganka akan wannan shiriyar, saboda shiriya ta Allah ce, kyauta ne na Allah, Allah yana baiwarta ga wanda ya so daga cikin bayinsa. To in Allah ya maka baiwarta, to lallai ka ji cewa kana roƙon Allah ya maka tsari da duk abin da zai bauɗar da kai ga barin tafarkin shiriya. Kana fata, kana ƙaunar Allah ya dawwamar da kai akan wannan tafarkin na shiriya, duk abin da zai raba ka da ita baka son sa, kamar yadda baka so a ce a kama ka a jefa ka a cikin wuta. Allah Ubangiji ya kare mu daga azabar wuta duniya da lahira, Allah ya raba mu da ita. Wannan, ‘ya'yan uwa, shine sharaɗi na bakwai cikin sharuɗan la ilaha illallah. A gurguje, ƙarƙashin wannan darasi da muka karanta na sharaɗi na bakwai, Akwai darussa da ya kamata mu amfana da su kamar haka. Abu na farko, mun ji ayoyi da Allah madaukakin sarki ya kawo a ƙarƙashin wannan almahabba, ma'ana nuna ƙauna ko soyayya saboda Allah. Ka ƙaunaci Allah madaukakin sarki sama da kowa, sannan duk wanda zaka ƙaunace shi kuma ya zama kana ƙaunarsa ne domin Allah. Cikin ayoyin da muka karanta, Allah ya ce wa minan nasu may yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah. Lallai akwai daga cikin mutane waɗanda suke riƙan wasu ababen bauta koma bayan Allah, kuma sai su riƙa nuna musu soyayya ka hubbillah, irin soyayyar da ba wanda ya cancance ta sai Allah madaukakin sarki. Walladhina amanu, Allah ya ce amma kaga waɗanda suka yi imani, ashaddu hubban lillah, su masu tsananin soyayya ne da ƙauna ga Allah madaukakin sarki. Walau yara alladhina zalamu, ina ma da waɗanda suka zalunci kawunan su za su ga idh yarawna al'azaba, yayin da za su hango azaba, ina ma da za su hango halin da za su kasance a lokacin da za su ga azaba kiri da muzu, a lokacin za su tabbatar da cewa annal quwwata lillahi jami'a, lallai dukkan wani ƙarfi da buwaya ya tabbata ga Allah madaukakin sarki ne gaba ɗaya, wa anna Allaha shadidul azab, kuma za su tabbatar da cewa lallai Allah madaukakin sarki mai tsananin azaba ne. Allah ya kare mu daga azabarsa. Sannan Allah madaukakin sarki ya sake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah, kai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ka gaya wa al'ummar da muka tura ka zuwa gare su, in har kun kasance kuna ƙaunar Allah, fattabi'uni, to ku bi ni, ma'ana ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, yuhibbukumullah, to sai Allah madaukakin sarki ya kaunace ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim, lalle Allah madaukakin sarki mai gafara ne kuma mai jin kai. Kenan ba wai kai ka kaunaci Allah ba, ba wai ke ki zamo kina ƙaunar Allah ba, a'a, ka dace kana ƙaunar Allah kuma Allah ya kaunace ka. Ki dace kina ƙaunar Allah kuma Allah madaukakin sarkin ya kaunace ki. To menene za mu yi wanda za mu dace da samun haka? Sai Allah ya gaya wa Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya isar mana cewa idan har muna ƙaunar Allah, to mu yi wa shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama biyayya, sai Allah madaukakin sarki ya kaunace mu kuma ya gafarta mana zunubanmu. Allah ya sanya mu cikin bayin da Allah yake ƙauna, kuma Allah ya gafarta mana zunubanmu. Allah ya sake cewa ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku sani cewa duk wanda ya ridda ya juya da baya ya bar addinin sa, to ya sani cewa bai cutar da Allah komai ba, domin da sannu Allah Ubangiji zai maye gurbin sa ko zai maye gurbin su da wasu mutane. Allah zai kawo wasu mutane na musamman waɗanda yuhibbuhum, Allah yana ƙaunar su, wa yuhibbunahu, kuma su ma suna ƙaunar Allah. Siffar su shine azillatin alal mu'minin, masu sauƙin al'amari ne da sauƙin kai ga waɗanda suka zama muminai ƴan uwansu. A izzatin alal kafirin, amma masu izza ne ga waɗanda suka zama kafirai. Yujahiduna fi sabilillah, su masu jihadi ne don ɗaukaka addinin Allah. Wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa tsoron zargin duk wani mai zargi. Allah ya ce zalika fadlullah, samun wannan matsayin falala ce daga wajen Allah, yu'tihi may yasha, Allah yana baiwarta ga wanda ya so daga cikin bayinsa, wallahu wasi'un alim, lallai Allah madaukakin sarki masani ne, kuma Allah madaukakin sarki ma'abucin yalwa ne. Allah ya sake faɗi cewa innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, lallai waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na gari, to da sannu Allah Ubangiji zai sanya musu soyayya da ƙaunar juna a tsakaninsu. Don haka idan mun zama muna ƙaunar Allah, mun zama masu imani, imani na gaskiya, masu kwatanta ayyuka na gari, muna ƙaunar Allah, muna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to Allah Ubangiji kuma ya alƙawari zai sanya mana ƙaunar juna a tsakaninmu, mu ji muna son junanmu, muna ƙaunar junanmu. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa ja'a rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama faqala ya Rasulallah kaifa taqulu fi rajulin ahabba qauman wa lam yalhaq bihim? Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama almar'u ma'a man ahabba. A wannan hadisi na Abdullahi dan Mas'ud yake cewa wata rana wani mutum ya zo wajen ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai yake masa tambaya, yake cewa kaifa taqulu fi rajulin ahabba qauman wa lam yalhaq bihim? Ya ma'aikin Allah, me kake gani ko me zaka ce dangane da mutumin da yana ƙaunar wasu mutane amma kuma shi bai haɗu da wayannan mutanen ba, amma Allah Ubangiji ya sanya masa ƙaunar su a cikin zuciyarsa? Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce almar'u ma'a man ahabba, ai lallai kowane mutum yana tare da waɗanda yake ƙauna.
Wannan yana nuna cewar baka taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, baka haɗu da shi ba, amma idan kana ƙaunarsa to kana tare da shi ranar kiyama, Allah zai tayar da kai tare da shi. Allah ya tashe mu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabban manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, tarihin su kawai kake karantawa, baka taba ganin su ba, amma idan kana ƙaunar su saboda ƙaunar da suke yi wa Allah da ƙaunar da suka nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ranar alkiyama sai Allah ya tashe ka tare da su, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce almar'u ma'a man ahabba. Allah ya tashe mu tare da sahabbansa, tare da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sannan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya sake faɗa a cikin wani hadisi don nuna mana amfanin ƙaunar junanmu da nuna soyayya wa junanmu, tunda imani da Allah da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya haɗa mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku taɓa shiga aljanna ba fa sai kun zama masu imani. Wala tu'minu hatta tahabbu, kuma ba za ku taɓa zamowa masu imani ba sai kun zamo kuna ƙaunar junanku a matsayinku na musulmai, kuna ƙaunar junanku a matsayinku na muminai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce awala adullukum ala shay'in, shin bana nuna muku wani abu ba, bana shiryar da ku zuwa ga wani abu ba wanda idza fa'altumuhu, idan kun aikata shi, tahabbtum, za ku samu ƙaunar juna a tsakaninku. Kamar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ce lallai a gaya mana ya ma'aikin Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afshu salama bainakum, to ku yi ta yada sallama a tsakaninku, ku yi ta yawaita yin sallama wa junanku, hakan zai sa ku zama kuna ƙaunar junanku a matsayinku na musulmai, kuna ƙaunar junanku a matsayinku na masu imani. Allah ya sanya mana ƙaunar junanmu. Hadisi ya tabbata daga Mu'adh bin Jabal, Allah ya ƙara yadda gare shi, shi ma yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akhadha bi yadihi wa qala ya Mu'adh, wallahi inni la uhibbuka, wallahi inni la uhibbuka. Faqala usika ya Mu'adh, la tad'ana fi duburi kulli salatin taqulu allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. A wannan hadithin na Mu'adh bin Jabal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa wata rana manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya kama hannunsa, wa qala, sai ya ce ya Mu'adh, ya ce ya kai Mu'adh, wallahi inni la uhibbuka, ya ce wallahi ni ina ƙaunarka ya Mu'adh, wallahi inni la uhibbuka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake maimaitawa cewa wallahi ina ƙaunarka ya Mu'adh. Faqala, sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya sake ya ce usika ya Mu'adh, don haka ina maka wasiya ya kai Mu'adh, la tad'ana fi duburi kulli salah, kada ka bari bayan ka idar da kowace sallah, to kada ka yadda a ce ka idar da sallan har ka tashi, taqulu, ba tare da ka ce Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, ba tare da kai wannan addu'ar ba. Allahumma inni ala dhikrika, ya Allah ka taimake ni wajen ambatonka, wa shukrika, ya Allah ka taimake ni wajen yi maka godiya dangane da ni'imomin da ka mun, wa husni ibadatika, sannan ya Allah ka taimake ni wajen kyautata bautarka. Wannan wasiya ce da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yayi wa Mu'adh bin Jabal bayan ya kama hannuwansa ya gaya masa cewa yana ƙaunarsa, ya ce wallahi inni la uhibbuk, wallahi inni la uhibbuk, ya ce wallahi ina ƙaunarka, wallahi ina ƙaunarka. Malamai suna kawo wannan hadisin musamman a ɓangarori guda biyu ko akan dalilai guda biyu. Dalili na farko shine ana so muminai su zama suna ƙaunar junansu saboda Allah. Yanzu manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi yayi wannan wa Mu'adh bin Jabal ne saboda imani da Mu'adh bin Jabal yake da shi da matsayin da yake da shi a musulunci. Manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya bayyana masa cewa yana ƙaunarsa. Don haka yan uwa, mu ƙaunaci junanmu saboda Allah. A matsayin mu waɗanda Allah Ubangiji ya mana shiriya muka zama musulmai, to mu sani cewa abin da muke karantawa cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ayoyin Alƙur'ani da suke tabbatar da ƴan uwantaka a tsakaninmu, Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, lallai mu'minai ƴan uwan juna ne, in ma an samu saɓani to ku kyautata dangantaka tsakanin junanku, ku kyautata ƴan uwantakarku. Sannan manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce al muslimu akhul muslim, lallai musulmi fa dan uwan musulmi ne. To wannan ƴan uwantakar na imani, ƴan uwantaka na musulunci ya jagorance mu zuwa ga nuna ƙauna a tsakaninmu. Kada mu yi ta nuna hasada da gaba a tsakaninmu. Wannan idan muka yi haka zai zama muna rusa abin da Allah ya ɗora mu akai ne, muna rusa abin da manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ɗora mu akai. Allah ya kare mu daga fadawa cikin wannan halin.
Sannan dalili na biyu shine cewa duk wanda ya yi sallah, to idan ka idar da sallah, kafin ka tashi ka tabbatar ka yi wannan addu'ar, ki tabbatar kin yi wannan addu'ar cewa Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Ka roƙi Allah madaukakin sarki ya taimake ka, ki roƙi Allah ya taimake ki akan yawan ambatonsa, ya taimake ka akan yawan yi masa godiya, sannan ya taimake ka akan kyautata bautar da kake yi wa gare shi. Muna fata Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana da haka. Allah Ubangiji ya sanya mu daga cikin bayi masu ambatonsa, ya sanya mu daga cikin bayi masu yawan yi masa godiya, sannan ya sanya mu daga cikin bayi masu kyautata ibadar mu zuwa gare shi, kuma Allah ya karɓa mana. Gaba na gaba, ana ta magana akan almahabba, ƙauna, ƙaunar la ilaha illallah, ƙaunar abin da la ilaha illallah ta ƙunsa, ƙaunar ma'abuta la ilaha illallah, ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, nuna soyayya da ƙauna a tsakaninmu a matsayinmu na muminai. To menene wannan ƙaunar? Malamai suka ce wannan ƙaunar an fassara ta a lugha na Larabci, kuma an mata fassara a shari'a. Me take nufi? Bangare na farko na lugha suna ce almahabbatu fil lugha ma'khuzatun min al-hubb wa huwa naqid al-bughdi, wa aslu hadhihi al-madda yadullu ala al-luzumi wa thabat. Wannan kalmar ta al-hubb ko al-mahabba an ciro ta ne daga al-hubbu, shine so ko soyayya, wa huwa naqid al-bughdi, shine kishiyar kiyayya. Don haka asalin ma'anarsa yadullu ala al-luzumi wa thabat, yana nuni ne akan abin da ɗan adam yake lazimtarsa ko abin da ɗan adam yake tabbatuwa a jikinsa ko a gare shi. Don duk abin da kake so to kana lazimtarsa, duk abin da kake so kana tabbatuwa wajen ambatonsa, ko kana tabbatuwa wajen tuna shi, ko kana tabbatuwa wajen tarayya da shi. Wannan ma'anar almahabba kenan a harshen Larabci. Amma a yare na shari'ar Musulunci, Imam Ar-Raghib al-Isfahani ya ba da ma'anar almahabba a shari'a, ya ce iradatu ma tarahu aw tazunnuhu khairan, shine mutum ya zamo yana so ko yana nuna ƙauna ga abin da a tunaninsa ko zatonsa wannan abin alkhairi ne, to ya ji a ransa yana son wannan abin, shine abin da ake nufi da almahabba. Yace wa hiya ala thalathati awjuhin, kuma soyayya ta kasu kashi uku. Akwai mahabbatul lil ladha, akwai soyayya mutum ya zamo yana son abu saboda a jikin abin akwai wani fa'ida da zai sa ya riƙa samun jin daɗi a jikinsa. Sannan akwai mahabbatul linnaf'i, akwai kuma soyayya da mutum zai nuna wa wani abu saboda a cikin abin akwai wani amfani. Sannan akwai mahabbatul lil fadli, akwai soyayya kuma da mutum zai nuna saboda wata falala da take ga abin da yake so din ko ga wanda yake so. Misalin da malamai suke bayarwa akan mahabbatul lil ladha, suka ce ka mahabbatul rajulil mar'a, kamar yadda mutum zai riƙa nuna soyayya ga matarsa. Yana nuna soyayya ga matarsa saboda a cikin rayuwarsu da matar akwai abubuwa na jin daɗi a ciki, amma abin da yake mata ai soyayya ne. A ƙarƙashin wannan Allah Ubangiji ya kawo ayar wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Soyayya ne, mutane suna ciyar da dukiyarsu saboda a cikin ciyarwan suna yi ne ala, sai Allah ya ce ala hubbihi, mutum yana ciyar da dukiyarsa a bisa son ransa, a bisa sonsa. Suwa yake ciyar musu? Sai Allah ya ce miskinan wa yatiman wa asira, yana ciyar da dukiyarsa ga miskinai, yana ciyarwa ga marayu, yana ciyarwa ga duk waɗanda ainihin suke cikin hali na tsananin buƙata. To wannan a cikinsa ai akwai jin daɗi, wanda ka ciyar da shi zai ji daɗi, kai da ka ciyar din ma kai ma za ka ji daɗi. Sannan mahabbatun lin naf'i, misalinsa shine suka ce ka mahabbati shay'in yantafi'u bihi, kamar misali mutum ya nuna so ga wani abin da in ya samu to zai akwai amfanar da zai yi, akwai amfani a cikinsa. Shine kamar yadda Allah Ubangiji yake ba da labari akan ainihin muminai, yanda ya ba da labari cikin suratul Safi ya ce wa ukhra tuhibbuna nasrun minallahi wa fathun qarib wa bashiril mu'minin. Shine yadda muminai suke son samun nasara daga wajen Allah da samun buɗi. Ai idan sun samu nasara daga wajen Allah, sun samu fatahi daga wajen Allah, a cikinsa akwai amfani gare su, akwai amfani ga addininsu. Wannan shine misalin son abu saboda amfaninsa. Sannan kuma akwai mahabbatul lil fadli, shine mutum ya so wani ko ya so wani abu saboda falalan da wannan abun ko wanda yake so din yake da shi. Shine malamai suke ba da misali ka mahabbati ahli ilmi ba'dhum li ba'd li ajali ilm, kamar yadda zaka samu ma'abota ilimi sashin suna ƙaunar sashi, ba don kuma sai don wannan falala na ilimi din. Ka samu ɗalibai suna ƙaunar malaminsu Saboda mene? Saboda wannan falala da Allah ya bashi na ilimi. Ka samu ma'abuta ilimi sashin suna ƙaunar sashi, saboda mene? Saboda falalar da Allah Ubangiji ya basu na wannan ilimin. To malamai sun tabbatar da cewar soyayya mataki-mataki ne a wajen Larabawa. Don haka ya zamo sunayen da ake kiransu a Larabcin ma ya bambanta. Ana ce alhawa ko? In an ce alhawa, me ake fassara shi? Son zuciya, ai so aka ce ko? Don haka shi ma yana daga cikin ainihin nau'i na soyayya, domin a cikinsa akwai almailu ilal mahbub, shi yake sa mutum ya karkata zuwa ga wanda yake ƙauna. Sannan akwai ashauqu, shi ma nau'i ne na soyayya, a ce wane yana shauƙi kaza. Sannan akwai alhanin, shi ma nau'i ne na soyayya. Akwai alhubbu, shi ma nau'i ne na soyayya. Akwai ashaghaf, shi ma nau'i ne na soyayya. Irin abin da Allah madaukakin sarki ya bada labari a cikin suratu Yusuf dangane da matar sarkin nan da Allah ya ce qad shaghafaha hubba, ma'ana so nau'in soyayyar da ta nuna wa Annabi Yusuf alaihi salam ya kai har matakin da ake kira ashaghaf din. So nau'in soyayya mataki mataki ne. Allah madaukakin sarki ya dacar da mu. A gaba na gaba, akwai soyayyar Allah, akwai kuma soyayya don Allah ko? Akwai soyayyar Allah, akwai kuma soyayya don Allah. To meye soyayyar Allah? Shine abin da ake nufi da soyayyar Allah shine bawa ya dace Allah madaukakin sarki ya ni'imta shi, ya yi masa arziki ta yadda zai zamo yana da tunani da hangen nesa, yadda zai iya zama yana nazari dangane da ni'imomin da Allah madaukakin sarki ya yi masa. Ya yi tunani, Allah ya yi shi a matsayin ɗan adam. Akwai halittu da yawa waɗanda Allah Ubangiji ya yi su ba 'yan adam ba ne, shi sai Allah ya ga dama ya yi shi a matsayin ɗan adam. Inda Allah ya ga dama da bai yi shi a ɗan adam ba, wannan ni'ima ce. Don Allah ya ce wala qad karramna bani adama ko? Sannan Allah madaukakin sarki ya masa ni'imar musulunci. Gashi ɗan adam kuma gashi musulmi. Akwai da yawa daga cikin mutane waɗanda su ɗin mutane ne, 'yan adam ne, amma Allah bai ga dama ya musu ni'imar musulunci ba. Don haka suna nan suna rayuwarsu, suna fagauniya a duniya, suna ganin wayayyu ne su, alhalin kuma a ɓangaren an ka zo ɓangaren addini su ne ainihin dolaye, su ne ainihin ɓatattu. Shi wannan sai Allah Ubangiji ya masa ni'imar musulunci. To bayan ya zama musulmin kuma Allah madaukakin sarki sai masa ni'ima ya zamo akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Shi ma ni'ima ne, don wani yana nan musulmin ne amma yana can dumu-dumu a cikin bid'a, kuma a hakan yana ganin kamar shine shiryayye. Don haka Allah ya yi ka ɗan adam, ya yi ka a matsayin musulmi, ya tabbatar da kai akan sunnar Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Wannan ni'ima ce akan ni'ima. Sannan bayan Allah ya maka wannan ni'imar, Allah Ubangiji ya maka lafiya a gangan jikinka, shi ma ni'ima ne. Akwai wanda Allah madaukakin sarki ya yi shi gashi ɗan adam, gashi musulmi, gashi ahlus sunna, amma Allah Ubangiji sai ya jarabe shi da rashin lafiya a matsayin jarabawa. Baka fi shi komai ba, ba ka fi shi imani bane, ba ka fi shi matsayi a wajen Allah bane, ba ka fi shi gata a wajen Allah bane, amma Allah ya ga dama ya jarabce shi da wannan. Haka Allah ya ce wa nabluukum bil khairi wa sharri fitina. Allah Ubangiji in ya ga dama ya jarabce mu da abin da yake na alkhairi, in ya ga dama ya jarabce mu da abu na sharri, dukkan su Allah ya ce fitina a matsayin jarabawa ne. To Allah Ubangiji ya azurta ka da lafiya, ai wannan abin ni'ima ce. Sannan bayan Allah Ubangiji ya baka wannan, ta iya yiwa Allah Ubangiji ya ƙara maka arziki, ya azurta ka da iyali, ga ka kana da mata, wani ga lafiyan ga komai amma ba matar. Bayan haka Allah Ubangiji ya baka ni'imar samun haihuwa, ya baka ni'imar 'ya'ya. Wani Allah Ubangiji ya bashi duk waɗannan ni'imomi da muka ambata, ya azurta shi da matan, amma Allah bai bashi haihuwa ba. Sannan Allah Ubangiji ya maka abubuwa na rufin asiri, kana rayuwa a cikin rufin asiri. Wani gashi ga musuluncin, ga imanin, ga sunnan, ga matan, ga iyalan, amma kuma kullum yana cikin damuwa da tashin hankalin me za a ci a gidansa, me zai kawo wa iyalansa. To kai in Allah Ubangiji ya tsare maka wannan, ai ka samu ni'ima da Allah ya fifita ka akan wasu. To ka zamo kana hange da nazari akan ire-iren waɗannan ni'imomi da Allah Maɗaukakin sarki ya maka, sai ka gane cewa lallai Allah da ya maka waɗannan ni'imomin, to lallai ya cancanci ka yi masa godiya, kuma Allah nan yana ƙaunar ka ne ya maka wannan ni'imar, to ya dace kai ma ka ƙaunace shi. To wannan idan ka gane wannan, Kai tunani akan wannan, suka datar da kai, suka shiryar da kai, har ka zamo kana ƙaunar Allah saboda tunanin abubuwan da Allah ya maka ni'ima, to wannan sai a ce ka samu hubbullah, kai kana daga cikin masu ƙaunar Allah. To idan kana ƙaunar Allah kuma, biyayyarka ga manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi za ta yawaita. Saboda mene? Saboda bayan kana ƙaunar Allah, kai ma kana son Allah ya ƙaunace ka. Shi kuma Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa al'ummarsa, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In har kun kasance kuna ƙaunar Allah da gaske, to ku yi biyayya ga manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi, da haka sai ku samu shi Allah madaukakin sarki ya ƙaunace ku. Allah ya sa mu zama masu ƙaunarsa da ƙauna na gaskiya. Gaba na gaba, sannan akwai alhubbu fillah. Bayan hubbullahi, to kuma akwai alhubbu fillah, shine yin soyayya don Allah. An tambayi babban malamin nan Bin Baz, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, dangane da me ake nufi da ƙauna saboda Allah. Sai ya ce alhubbu fillahi an tuhibba min ajalillahi jalla wa ala, li'annaka ra'aytahu dha taqwa wa imanin fatuhibbuhu fillahi wa tubghiduhu fillah, li'annaka ra'aytahu kafiran asiyan lillah fatubghiduhu fillah aw asiyan wa in kana musliman fatubghiduhu biqadri ma indahu min al-ma'asi. هكذا المؤمن يتسع قلبه لهذا وهذا، يحب في الله أهل الإيمان والتقوى ويبغض في الله أهل الكفر والشرور والمعاصي، ويكون قلبه متسعا لهذا وهذا. شيخ الإسلام، wannan babban malamin Bin Baz, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, ya ce alhubbu fillahi, ma'anan soyayya saboda Allah, an tuhibba min ajalillahi jalla wa ala, shine ka ƙaunaci wani saboda Allah mai girma da ɗaukaka, li'annaka ra'aitahu za taqwa wa imanin, saboda ka ganshi mutum ne mai tsoron Allah, mutum ne mai imani, fa tuhibbuhu fillah, sai ya zamo kana ƙaunarsa saboda Allah, wa tubghiduhu fillah, wani kuma ya zamo kana ƙinsa ne saboda Allah. Me yasa? Yace li'annaka ra'aitahu kafiran asiyan lillah, saboda ka ganshi kafiri ne, mai sabo ne ga Allah madaukakin sarki, to sai ya zamo kana ƙinsa saboda Allah, ma'ana saboda ya ƙi addinin Allah, ya ƙi bin tafarkin Allah. Wancan ka ƙaunace shi saboda imaninsa da taƙawarsa, wannan kuma ka ƙyamace shi ko ka tsane shi ko ka ƙi shi saboda shi ya kafirce wa Allah. Sannan fatubghiduhu fillah, wani kuma zaka zamo kana ƙinsa saboda Allah, aw asiyan, ko saboda ya zamo mai sabo ne, wa in kana musliman, ko da shi din musulmi ne, to sai ya zamo fatubghiduhu bi qadari ma indahu min al ma'asi, zaka zamo kana kinsa gwargwadon abin da yake aikatawa na sabo wa Allah. Sai ya ce hakazal mu'min. Bin Baz Allah ya masa rahama ya ce haka ake so mumini ya zamo, yattasi'u qalbuhu li hadha wa hadha, zuciyarsa za ta zamo tana yalwata, tana buɗuwa don karɓan wannan da wancan. Yuhibbu fillahi ahlal imani wat taqwa, zai kaunaci wasu saboda Allah in sun zamo masu imani ne da taqwa. Wa yubghidu fillahi ahlal kufri wash shururi wal ma'asi, zai kuma ki wasu saboda Allah a sanadiyan su din sun zamo kafirai ma'abuta sharri da sabo. Don haka zuciyarsa za ta karɓi kowanne. Sannan kuma idan mutum mai musulmi ne ya zama na mai sabon Allah madaukakin sarki ne, shine ya ce wa idza kana ar-rajulu fihi khairun wa shar, idan ya zama mutum a tattare da shi akwai alkhairi kuma akwai sharri, kal muslimi al-asi, kamar ka samu mutum musulmi ne amma mai sabon Allah, ahabbahu, shi mutum mumini sai ya nuna masa ƙauna min ajali islamihi, saboda musulunci, wa abghadahu, ya nuna masa kiyayya ta wani wajen kuma min ajali ma indahu min al-ma'asi, gurgurdan abin da yake aikatawa na sabo. Fa yakunu fihi al-amran ash-sha'batan, zai zamo shi wannan mutumin yana ɗauke da abubuwa guda biyu, shu'batul hubbi wal bughd, akwai ɓangaren so sannan akwai ɓangaren ƙi. Don haka kullum mutum mai imani ana so ne ya zamana tsakaninsa da 'yan uwansa musulmai shine soyayya da ƙauna. Ba wanda zaka ƙi shi gaba ɗaya sai in mutum ya zamo kafiri ne. Amma in dai mutum musulmi ne, duk yadda yake aikata ayyuka na sabo, to akwai alkhairi a tare da shi tun da ya zama musulmin. To zaka nuna masa soyayya da ƙauna sanadiyar musulunci, sai ka ƙi abin da yake tattare da shi kuma na halinsa munana da ɗabi'unsa na saba wa Allah, sai ka ƙi wa'annan. Amma soyayyar musulunci da soyayyar imani ya zamo akwai shi a tsakaninku.
Saboda mene? Saboda dukan ku kun yi tarayya a musulunci, kun yi tarayya a imani. Gaba na ƙarshe shine abubuwan da suke sa mutum ya dace ya samu ƙaunar Allah a cikin zuciyarsa. Wasu abubuwa za ka riƙa yi ka dace ka samu ƙaunar Allah a cikin zuciyarka. Abu na farko, malamai suna kawo misalan abubuwa kamar guda 10 wanda duk lazimta kana ƙoƙarin aikata su, in Allah ya yarda za ka ji ƙaunar Allah na ƙaruwa a cikin zuciyarka. Abu na farko suka ce qira'atul qur'ani bit tadabburi wat tafahum li ma'anihi wa ma urida bihi, shine mutum ya zamo yana da ƙoƙari wajen yawan karatun alqur'ani mai girma. In kana yawan karatun alqur'ani kuma ya zamo kana yawan karatun alqur'ani da ƙoƙarin fahimtar abin da alqur'anin ya ƙunsa. So yawan karatun alqur'ani na daga cikin abin da yake gadarwa mutum ƙaunar Allah madaukakin sarki a cikin zuciyarsa. Abu na biyu, at-taqarrubu ila Allah bin nawafili ba'da al-fara'id. Ya zama mutum yana neman kusanci zuwa ga Allah ta hanyar yin abubuwa na nafilfili bayan ya tsare farillai. In salloli ne, ka kula da sallolin farillai akan lokutan su kuma a cikin jam'i. Sannan kuma bayan sallolin farillai ka riƙa yawan sallolin nafila. Wannan zai taimake ka wajen samun ƙarin ƙaunar Allah a cikin zuciyarka. Sannan abu na uku, dawamu zikrihi ala kulli hal bil lisani wal qalbi wal amali wal hal. Mutum ya zamo yana da ƙoƙari wajen yawan ambaton Allah. Harshen mutum ya zamo kullum yana jiƙe wajen yawan ambaton Allah. Zuciyarka ta zamo tana yawan tunani akan al'amarin da ya shafi Allah. Ayyukanka su zamo kullum suna dacewa da yadda Allah Ubangiji yake so. Ɗabi'unka da halayenka su zamo suna dacewa da yadda Allah yake so da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karantar. Wannan na daga cikin abin da yake taimakawa bawa ya riƙa samun ƙaruwar ƙaunar Allah a cikin zuciyarsa. Abu na huɗu shine itharu mahabihi ala mahabika. Mutum duk lokacin da ka ci karo da ga abin da Allah yake so, kai kuma ga abin da zuciyarka take so, to ka fifita abin da Allah yake so akan abin da kai naka zuciyar take so. Wannan zai sa ka zamo kana samun ƙarin ƙaunar Allah a cikin zuciyarka. Sannan abu na biyar shine zuciyarka ta zamo akwai mutala'atul qalbi li asma'ihi wa sifatihi wa mushahadatiha wa ma'rifatiha. Zuciyarka ta zamo tana yawan tunani ko yawan ambato na sunayen Allah da siffofin Allah madaukakin sarki, da kuma tunani akan sunan Allah. In an ce Allah me yake nufi? In an ce Ar-Rahman me yake nufi? In an ce Ar-Rahimu me yake nufi? Ka riƙa yawan ambato, zuciyarka ta riƙa yawan tuna sunayen Allah, ta riƙa yawan tuna siffofin Allah madaukakin sarki, ta riƙa yawan tuna meye ma'anar sunan Allah kaza, meye ma'anar siffar Allah madaukakin sarki da ya siffanta da shi kaza. Wannan yawan yin wannan a cikin zuciyarka yana ƙara maka ƙaunar Allah madaukakin sarki a cikin zuciyarka. Sannan abu na shida shine mutum ya raka yawan tuno abubuwan da Allah madaukakin sarki ya masa na ni'ima, kamar yadda muka ambata a baya. Ka riƙa yawan tuna ni'imomin da Allah madaukakin sarki ya maka, wanda Allah ya fifita ka da waɗannan ni'imomin akan wasu. Wannan zai sa ka riƙa ƙara ƙaunar Allah madaukakin sarki a cikin zuciyarka. Ni'imomin Allah a gare ka kuma suna da yawa, wasu ni'imomin na fili ne, wasu ni'imomin na ɓoye. Sannan abu na bakwai shine duk lokacin da aka ambaci Allah, to ya zama zuciyarka takan karaya akan al'amarin Allah. In an ambaci abin da ya kamata a ce zuciyarka ta girgiza game da Allah, to zuciyarka ta girgiza. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum ko wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Mu'minai na gaskiya su ne waɗanda in an ambaci Allah zuciyarsu takan raurawa, takan girgiza. To ka zamo daga cikin haka. Kar ka zamo irin mutanen da in ka zauna a wajen da ake karanta Alkur'ani ana yin wa'azi baka jin komai a zuciyarka. Duk daidai ne da kana sauraron wa'azi ko kana sauraron Alkur'ani da kana sauraron waƙa ko kana sauraron maganganu na wasu, duk iri ɗaya ne, zuciyarka babu bambanci. To akwai damuwa, akwai matsala. Ya zama zuciyarka takan karaya gaba ga Allah madaukakin sarki, takan girgiza idan an ambaci Allah ko an yi mata wa'azi da ayoyin Allah. Sannan abu na takwas shine manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya bayyana a cikin hadisi cewar a cikin sa'o'in dare akwai sa'an dare, sulusin dare na ƙarshe, Allah madaukakin sarki yakan sauko saman duniya yana kira, ina mai kira a amsa masa, ina mai buƙata a biya masa bukatarsa, ina mai damuwa a yaye masa damuwarsa. To a irin wannan lokaci ya zama kana da ƙoƙari ka lokacin da mutane suke barci, to kai ka tashi a wannan lokacin ya zama kana ƙoƙarin ganawa da Ubangijinka a irin wannan lokacin.
Kana karanta Alƙur'ani, maganganun Allah, kana salloli na nafilfili, kana kai bukatunka zuwa ga Allah, kana neman Allah ya shiryar da kai, ya shiryar maka da zuriyarka, ya shiryar da iyayenka, ya tabbatar da dugaduganka akan tafarkinsa. Kana yawan neman gafara daga wajen Allah madaukakin sarki, kana yawan tuba zuwa ga Allah. To wannan yana daga cikin abin da yake ƙara ƙaunar Allah a cikin zuciyar bawa. Sai abu na tara shine zama da masu ƙaunar Allah na gaskiya, ma'ana zama da mutanen kirki kenan. Ya zamo kar ka shagalta ko karki shagalta yake yar uwa, ya zamo dukkanin ƙawayenki ko duk abokan hulɗanki, duk abokan harkanki, daga fitar rana har zuwa faɗuwanta a cikin sa'o'i 24, ba kya da wani lokaci da kike zama tare da mutanen kirki sai dai mutanen banza. To wannan ba abin da zai haifar miki ya gadar miki face raguwar ƙaunar Allah da raguwar imani a cikin zuciyarki. Amma ya zamo akwai lokuta ko kuma galibin lokutan ka in zaka zauna da wasu, ya zamo kana zama ne da mutane waɗanda suke na kirki, masu ƙaunar Allah, masu yawan ambaton Allah, masu wa'azi wa junansu da tabbatuwa a bisa kan tafarkin Allah. Wannan yana daga cikin abin da yake ƙara wa mutum ƙaunar Allah a cikin zuciyarsa. Idan ka zama za ka yi magana, duk lokacin da ka buɗi baki za ka yi magana, to ka yi tunani me za ka faɗa, alkhairi ne ko sharri. In sharri ne ka kame kar ka faɗa, in alkhairi ne ka furta. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira to ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Zamanka da mutanen kirki zai koyar da kai irin waɗannan ɗabi'un, ta yanda duk lokacin da ka buɗi baki za ka yi magana, to za ka yi nazari me za ka faɗa. In alkhairi ne sai ka faɗa, in sharri ne sai ka haƙura. Kamar mutum ne idan ya je ƙarƙashin itaciyar da take ‘ya'ya, misali a ce mutum ya je ƙarƙashin itaciyar mangoro a lokacin da ta yi ‘ya'ya, ‘ya'ya sun nuna. Idan ya je yana so ya sha mangoro, don Allah kowane mangoro ne kawai zai mika hannu ya tsinka? Zai yiwu a ce haka? Ai ba zai yiwu ba. Dole ina ce zaɓa zai yi, sai ya zaɓi wanne ne ya nuna, wanne ne ya yi masa kyau, sai ya sa hannu ya tsinka sai ya sha. To yadda kake zaɓa a dangane da 'ya'yan itatuwa wanne za ka tsinka, to haka ake so ka riƙa zaɓa wajen kalmomin da za su fito daga bakinka, me za ka furta. Saboda wannan maganar irin abin da Bahaushe yake faɗa ne, magana zanar bunuci, in dai ta riga ta fita to ba a iya mayar da ita. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun wuri sai ya ladabtar da mu akan cewar in zaka faɗa ka faɗi alkhairi, in ba alkhairi ba ne to kai shiru. Wannan yana daga cikin alamar da ke tabbatar da imaninka. To yin waɗannan abubuwa na daga cikin abin da yake ƙara imani a zuciyan bawa. Sai abu na 10 kuma na ƙarshe shine mutum ya nisanci duk abin da zai raba zuciyarsa da Allah. Duk abin da zai shiga tsakanin zuciyarka da Allah Ubangijinka, to ka nisanci wannan abin. Abubuwan da suke yin wannan kuma suna da yawa. Abubuwa na saɓo, na saɓon Allah, nau'o'in zunubi iri daban-daban suna raba zuciyar bawa da Allah. Sauraron waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da yawa sukan raba zuciyar bawa da Allah, domin sukan shagaltar da shi ga barin Allah, su ɗora shi akan wani abu na duniya. Kallace-kallacen wasu fina-finai na batsa sukan shiga tsakanin bawa da Allah, sai ya zama zuciyarsa ta karkata zuwa ga wani abu daban, ya bar Allah. To duk abubuwan da za su raba zuciyarka da Allah Ubangijinka, ka yi ƙoƙari ka nisance su. Wannan na daga cikin abin da yake ƙara ƙaunar Allah a cikin zuciyar bawa. Muna fatar Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana ƙaunarsa a cikin zukatanmu. Allah Ubangiji bayan mun ƙaunace shi, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaunace mu. Allah ya sanya mu daga cikin bayin da suke son Allah kuma yake son su. Allah Ubangiji ya riskar da mu makoman da ya tanada domin bayinsa da yake ƙaunar su kuma su suke ƙaunarsa, bayinsa waɗanda ya yarda da su, su ma suka yarda da shi. Ya ƴan uwa, a wannan gabar za mu dakatar da darasinmu na yau. Abinda muka karanta shi daidai, Allah ya tara mu cikin ladansa gaba ɗayan mu. Kuskure Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.